Masu kallon da sauraron mu, barkanku da sake saduwa cikin wannan tashar tamu mai albarka, tashar da take zakulo muku sai har labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzan kurege ba. Za mu rankaya wato nahiyar Afirka, a inda za mu dira wato Afirka. Za mu kuma dira jamhuriyar Nijar, a inda za ku ji mu da batutuwa da ke fitowa daga wato jamhuriyar Nijar. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa wato jamhuriyar Nijar ta buƙaci tawagar AU Cap da ta fice daga ƙasar. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyon mu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Mahukuntan jamhuriyar Nijar sun buƙaci wato tawagar AU Cap da ta fice daga ƙasar. Sojojin wanzar da zaman lafiyar na ƙungiyar tarayyar Turai a ƙasashen Sahel wato AU Cap na shirin kwashe wato inasu inasu don ficewa daga jamhuriyar Nijar cikin gaggawa, biyo bayan rashin jituwa tsakaninsu da gwamnatin sojojin ƙasar. A cewar sanarwar da mai magana da yawun ƙungiyar AU ta fidda, ta ce mahukuntan ƙasar sun buƙaci tawagar ta AU Cap ta hanzarta ficewa daga ƙasar. Kazalika ta ƙara da cewar bisa wannan dalilin dakarun za su koma gida nan ba da jimawa ba. A watan Disambar bara ne dai sojojin da ke riƙe da madafun iko a Nijar suka soke alaƙa da wannan runduna da ma 'yar uwarta wato AUMPM, wanda a baya kamata a kammala ficewarsu ko kuma su kammala ficewarsu a watan Mayun da ke tafe. Ko a makon da ya gabata, ƙungiyar Tarayyar Turai ta nuna rashin jin daɗinta biyo bayan wani sumame da aka kai wa wato shedikwatar AU Cap da ke Yamai, inda ta ce an kwashe wasu muhimman kayayyakin aikin wato dakarun. Ƙungiyar AU Cap Sahel, wacce aka samar da nufin taimakawa ƙasashen yankin Sahel yaƙi da ta'addanci a jamhuriyar Nijar, tana da wato jami'ai kusan 130 a jamhuriyar Nijar. A kwanakin baya ne dai wato jamhuriyar Nijar mahukunta suka tabbatar da samun wato wasu makamai a wato maɓoya ko kuma a shedikwatar wato AU Cap a jamhuriyar Nijar, inda mahukunta da kuma wato masu sharhi na al'amuran yau da kullum a Nijar suka shiga wato cikin zulumi kan wannan wato batu na samun wasu muggan makamai a wato shedikwatar ta AU Cap. Wasu na ganin cewa dai ba abin mamaki ba ne dai, tunda waɗannan AU Cap ɗin sojoji ne, idan an samu wato makamai a gurinsu. Hakan ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallon sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na ƙanzan kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.